Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi. Kuna tare da ni Yahaya Sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Alhamdulillah yan uwa, kamar yacce muka saba haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci, a yau ma muna ɗauki da wato wata fa'ida wacce za mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Yau fa'idar da za mu amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam ita ce, idan mutum yana so ya gagara a cikin al'umma, idan mutum yana so ya shahara, idan mutum yana so ya zamana wato abin so a cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam, kana so ka fi ƙarfin makiyanka, ya zamana sai gani sai hange, to dan girman zatin Allah ka jarraba wannan asirin. Wallahi azimi za ka yi mana addu'a, za ka yi mana addu'a. A wannan aikin da za mu bayar wato aiki ne na abin da ya shafi Jawharatul Kamali. Eh, Jawharatul Kamali. Yan uwa, ce ake yin wannan aiki shine ana karanta Jawharatul Kamali adadin sunan Allahu 66, amma ana fara aikin ne daga 12 dare abin da isama. Idan ka tashi yin aikin kuma za ka nemi wato zakara uku, yawa, sai ka ajiye, saboda kana kammalawa za ka yanka. Saboda haka ana karanta Jawharatul Kamali adadin sunan Allahu 66 sau biyu. Ana karanta Jawharatul Kamali adadin sunan Lillahi 65 sau ɗaya. Saboda haka za ka nemi zakara uku. Idan ka tashi already ka yi alwala, ka fesa turare, ka zauna, tun da magana ce ta abin da ya shafi wato a hidimar salati wa janabin shugaba alaihi salatu wasalam. To idan ka tashi ka gama wannan tsare-tsaren naka, ka yi alwala, ka fesa turare, ka zauna a guri mai tsarki, dama kana karantawa kana hadarto kadarin manzon Allah sallallahu a cikin zuciyarka. To idan ka karanta Jawharatul Kamali 65 na farko, kana kammalawa da wukarka dama a gefe, ga zakaran ka ka ajiye a gefe, za ka je ka ɗau zakara ɗaya a cikin ukun nan da ka ajiye, sai ka yanka shi, sai ka dawo ka ci gaba da jauhara 66 za ka kuma karantawa. Kana kammalawa za ka kuma zuwa ka je ka ɗau zakara ɗaya shi ma a cikin biyun da ya rage, wato sai ka yanka shi. To kaga abin da ya rage zakara ɗaya ya ragu. To a zakara ɗayan nan da ya ragu za ka karanta masa Jawharatul Kamali adadin sunan mai Lillahi 65. Idan ka gama karantawa, to shi ma za ka je ka yanka shi. Saboda haka dama already da niyyar a zuciyarka, niyyar buƙatarka. To idan ka kammala, za a ajiye naman, da safe za a soya, a nemi mabukata ko almajirai ko makota, ala ayyi halin da mabukata aka fi so a bawa wannan naman su ci, su sha, su ji daɗi. Kai ma Allah zai jiyar da kai daɗi akan wannan buƙatar taka. Magana ta abin da ya shafi shahara, buruzi, samun nasara da rinjaye, gagara, ka zama abin so a cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi azimi ka sai ke la inkara, ku jarraba. Saboda haka idan ka wayi gari da safe bayan ka sadakar da wannan naman, to za ka yi ƙoƙari ka zauna a karanta Suratu Yasin kafa 41. Idan ka gama, za a karanta hudubar Suratu Yasin ita ma kafa 41. To in ka yi wannan, yan uwa, ka sallama aikin. Wallahi azimi idan an yi wannan ana samun tabbatuwar ɗaukaka, ana samun bujurowar ɗaukaka, ana samun kabuli a cikin al'umma. Za ka gagari makiyanka, za ka zama abin so a cikin al'umma. Zai zama na wato mutum yana da nasara da rinjaye a cikin dukkanin mu'amalar da yake kai. A yan uwa, wannan shine wato asirin da muka kawo muku. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Kuma kamar yadda kuke gani yan uwa, a wannan waɗannan su ne magunguna na gargajiya da muka haɗa domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan da kuke gani a hayaki ne, wanda kusan wannan hayaki majority yan uwa da suke bibiyar mu a social media sun san wannan hayakin. Hayaki ne na warware sihirin jiki, lalacewar wato a harkokin kasuwa, matsala ta abin da ya shafi aljanu da sauran matsaloli da suke damun gangar jiki, ruguza aljan da maita kenan. Eh, akwai sabulin sa da muke amfani da shi, wanda shi kuma wannan sabulin yana da matuƙar tasiri sosai. Shine ma wato kusan asasi wannan hayakin yana ƙarfafar sa ne. In dai matsala ce ta abin da ya shafi wato warware sihirin jiki ko.
Ko lalacewar wato harkokin kasuwa, ko matsalar aljanu, farin jinin samari da 'yan mata, abin da ya shafi wato dafa'i, jalabi, ibdali, kai har ma wanda yake so iwa kansa raddi. Idan an ce raddi, ana nufin mutum ya samu wadataccen dafa'i wanda duk wanda ya jefe shi, jifan zai koma wato kansa. To wannan sabulun, matuƙar wato ka dage da amfani da shi, to ana samun nasara da rinjaye yacce ya kamata. Yacce ake amfani da shi, ana amfani da shi kamar yacce ake amfani da normal sabulu. Idan ka shiga wanka ka fito da danshi danshin ruwa a jikinka, to shine zaka ɗau wannan ruguza aljan da maita ɗin ka turara a gangar jikinka, zai karfafe shi sosai, yana ƙarfafa sa matuƙa gaya. Bayan haka kuma, wayannan da kuke gani, a wayannan zallar garukan magungunan gargajiya ne. Abin da ya shafi wato matsalar basir, sanyi, typhoid, malaria, ciwon ulcer, HIV and AIDS, abin da ya shafi wato a matsalar maganin ƙarfin maza, sadidan ƙara kuwa da gilza da wadatuwa da ni'ima a gangar jikin ɗan adam. Wato alhamdulillah, albarkacin manzala sallam, muna jarrabawa, muna bawa al'ummar manzala, kuma Allah subhanahu wataala ya nema na alfarma, yana fitar da mu kunyar abokanin mu'amala. Kuma muna tura sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Matuƙar alaƙa za ta kullu kuma ka ba mu full address, insha Allah sakonka zai zo har a inda kake. A nambar waya da za a iya tuntuɓar mu domin fassarar mafarki ko kuma abin da ya shafi wato istikhara akan sha'anin rayuwar mutum, ko kuma kulluwar mu'amala ta hanyar WhatsApp ko direct, ita ce 070 66377 2 sai 916, 07066677916. Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.